Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, 'yan uwa, a cikin daren nan mun ga an saki wani bidiyo da ɗan uwa Sayyidi Abul Fatih Assani yana ba iyalan Albanin Zaria haƙuri game da yadda aka sanya DSS suka kira shi ya je. Wannan ba wani abu bane, mu Tijjanawa kar mu damu, kuma mun san wannan ba baƙon abu bane idan ka ce ka riƙe hanyar Allah. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, babu irin abin da bai haɗu da shi ba. Yana cewa akara juni min makani, sai da aka fitar da ni daga gari na duna zambin, ba laifi ne ba. Gaira anni hubbu daha fi janani, saboda san annabi ne yake cikin zuciyata. To idan an ma sai da Abul Fatih Asani haka, amma Shehu Ibrahim abin da ya fi haka. Shi yanzu riga ne aka cire mai saboda kare martaban annabi, saboda kare martaban Shehu Tijjani, saboda kare martaban Shehu Ibrahim Inyas. Shi ko Shehu Ibrahim mazzaƙo jildi jiharan, mazzaƙo jildi jiharan, an kyakketa ainihin fatan jikina a bayyane. Aka rajuni min makani, sun fitar da ni daga inda nake ba tare da wani laifi ba. To saboda haka alhamdulillahi yan uwa, wannan sharri ne na salafawa, wannan sharri ne na wahabiyawa. Abin da aka yi wa malamansu Idi Dutsen Tanshi, Jakin Bauchi, da abin da aka yi ma Baffa Hotoro, aibata sai na Rasulullahi, shine abin ke damunsu. Sai su san yadda suka yi suka makala wannan abin ga ɗaya daga cikin Tijjanawa saboda su yi ramuwar gayya. To sai Abul Fatih Asani, karka damu da wannan, kuma Tijjanawa kar ku damu da wannan. Su kansu DSS ai ba an kafa su bane akan zalunci. Hukuma ce wacce take bincike ta ƙarƙashin ƙasa ta gano mai laifi kuma ta gurfanar da shi zuwa kotu kamar yadda 'yan sanda suke yi, domin a gabatar mai da irin hukuncin da ya dace da shi. Su ba azzalumai ba ne, kuma su ma suna kallon abin da ke faruwa a social media, kuma sun san suwaye suke tsokana. Duk duniya kowa ya san wahabiyawa, salafawa su suke tsokanan mu Tijjanawa, su suke kafarta iyayenmu, su suke zagin mu. In dan mu ne, mu Tijjanawa 'yan zaman lafiya ne. Wallahi an bacin kafarta mana iyaye da ake da kakanni, kowa ya addinin shi, ba ruwanmu da kowa. To amma wallahi ku sani, mu da ku wahabiyawa, salafa, wallahi ba sulhu. Sulhun kenan ku bari. Kuma wallahi al'azimu, ko yau kuka ƙara fito da wani cassette clip na Albani, wallahi ya zage malamanmu, wallahi sai mun fita kan shi. Wallahi al'azim, wallahi sai mun fita kan Albani. Kuma wallahi ko ku ƙara fito da wani clip wanda Ja'far Adam ya zagi malamanmu da shi, wallahi sai mun bi ta kan Ja'far. Shine maganar gaskiya. Amma idan ba ku taɓa mu ba, ba ku taɓa mana malamai ba, ba ruwanmu da ku. Amma matuƙar za ku bi ta kan malamanmu, wallahi sai mun bi ta kan malamanku. Wannan shine maganar gaskiya. Saboda haka muna kira ga ainihin al'umma da kwantar da hankalinku. Sannan yadda suke ganin cewa akan ainihin aƙidarsu za su iya tada tarzoma, to mu ba 'yan tada tarzoma ba ne. Amma fa su sani, wallahi ba za su taɓa mu ko mu ƙyale su ba. Duk ran da wahabiyawa suka ce za su ce mana kule, to wallahi za mu ce masu cas. A shirye muke mu ba da jinin mu saboda wannan hanyar. Wallahi ba da wasa muke yi ba. Duk sanda salafawa suka ce za su yaƙe mu, wanda shine hadafin su, wallahi a shirye muke, wallahi a shirye muke. Ba za mu bari ba. Ba mu da niyyar tada tarzoma a Najeriya, ba mu da niyyar tada hankali a Najeriya. Wa ibadur rahmanul ladzina yamshuna alal ardi haunan wa iza khadabahumul jahiluna qalu salama. Mu kenan, mu muna neman zaman lafiya ne. Amma lalle muna sanarwa ga salafawa, wallahi alazim ba za ku taka mu mu ƙyale ku ba. Matuƙar kuna neman zaman lafiya, to waɗannan baƙaƙen malamai naku, baƙaƙen wahabiyawa, maƙiya manzon Allah, munkirai, to ku dakata da fito da kilif kilif nasu, kuma ku dakata da fito da ainihin wannan baƙar aƙidar taku ta kafirci. In har kuna so mu kama bakin mu ga barinku, dama mu aƙidar mu aƙida ce ta Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa, yana gaya mana a cikin Ruhul Adabi, yana cewa la tahqiranna musliman la tazkura aiba imra'in wal aibu minka qadira. Wannan tafiyar mu kenan. Kada ka wulaƙanta musulmi, kada ka ambata aibin musulmi, kai sai a gana ka aibin. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza aratta an tazkura uyuba gayrika fazkur uyuba nafsika.
In za ka fara ambatan aibin wani, ka fara ambatan naka. To Wahabiyawa, ga aiboba a gindinku, sai ku rinka takewa kuna hango aiboba na waɗansu. To saboda haka wallahi mu sani, matuƙar mutum bai aikata abu kamar sharri, annabi ya ce man ayyara akawul muslima bi zambin lan yamut hatta yaf'alu. Duk wanda ya aibata wani ɗan uwansa musulmi da wani laifi da baya yi, to kai da ka aibata shi ba za ka mutu ba sai ka irin wannan laifin, in ji Muhammadin Rasulullah. Saboda haka a sai Abul Fatih Asani, wannan ba wani abu ba ne, wannan ba damuwa ba ne. Ka gode ma Allah, kai an fito da kai, an cire maka singileti, sun nemi su tozarta ka ba don komai ba saboda ka dira kan Albani, ka dira kan ainihin Ja'faru. Me yasa ka dira akan Albani sai da Abul Fati? Ka dira akan Albani saboda Albani ya dira akan Shehu Tijjani, ya dira akan Shehu Ibrahim. Saboda Ja'far ya dira akan Shehu Tijjani, ya dira akan Shehu Ibrahim. Me yasa kai ba za ka dira musu ba? To ko gobe kuka fito da sabon kilif wanda kuke cin mutuncin malaman, wallahi sai mun dira kansu, wallahi sai mun dira kan Albani. Mu mun yadda mu mutu a wannan tafiyar ba, mun yadda mu mutu. Ballantana babu mutuwa, sai dai shari'a, sai dai a yi shari'a. Ba wani laifi a nan da ya tabbatar da hukuncin kisa, sai dai a yi shari'a. Mu 'yan Najeriya ne, muna da 'yanci, kuma mun yi karatun boko, ko mun san 'yanci, mun san 'yancin kanmu. Ba za mu tsokane ku ba, amma matuƙar kuka ce za ku shiga gonar mu da ku, wallahi Wahabiyawa ba sulhu, wallahi ba sulhu, wallahi alazim. Kuma in kuna ganin wasa ne, ku fito da sabon kilif na Albani yana sukan malaman ku, ga yadda za mu fita kanshi mu markaɗe shi. Ko ku fito da kilif na ainihin Jafar yana sukan malaman mu, ga yadda za mu fita kanshi mu markaɗe shi. Amma in babu, za a zauna lafiya. Wannan shine maganar gaskiya. Sai Abul Fatih, ka kwantar da hankalinka. Idan Allah ya sa sun yi maka wannan abun akan ka afka kan Albani ko ka afka kan Jafar, to su nasu fa taban yana tare da su ila yawmul qiyamati. Musamman Idi Dutsen Tanshi, an kama shi saboda ya ci mutuncin manzon Allah. Kai Albani ka taba, aka yi maka wannan abin da aka yi maka, to su kuma nasu har gobe, har jikokin jikokin su za a gaya musu su an musu abin da aka musu aka kama saboda sun taba kadarin manzon Allah. Albani a Idi Dutsen Tanshi yayi, sannan ga Baffa Hotoro yayi. To kai ku a'a, saboda ka taba Albani, ba saboda ka ci mutuncin Annabi ba. To wallahi mun gode ma Allah, kai baka gode ma Allah. Saboda haka wannan sako kenan. Kuma muna kira ga DSS da sauran shugabanni na tsaro na Najeriya, matuƙar kuna son a zauna lafiya, to ayi adalci, ayi adalci tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu, ayi adalci. Wa duniya na wa in minna ilaiha wa dalimi halbata mata'u ilan qida'i. Ko soja ne kai, ko DSS ne kai, ko ɗan sanda ne, wata ran zaka mutu. Watan sanal ahibbatu ba'da ashirin wa qarsir na izaman baliyati, bayan kwana 10 ka zama kashi. Wa yakalu bali irsika biturasi, mijin matarka zai je kaɗaita da gadon da ka bari shi da matarka a cikin gidanka. To saboda haka duk abin da za ku yi, ku yi adalci. Duniya za a tafi a barta. Kuma ku duba ku bincika ku gani suwa suke fara tsokanan waɗansu. Da Wahabiyya, Salafiya da mu Tijjanawa, suwa suke fara tsokanan waɗansu? Ba zai yiwu a zo a yi ta marin mu a ce ba za mu kare ba. A ya kamata in an zo an mare ka, ka kare. In marin yawa kuma ma karama. Shine Allah ce fa manita da alaikum fatadu alai muslimata. Abin da muke yi kenan, kun fara jin zafi ko? To wallahi matakan ba ku daina ba, za mu daina bi ta kan Albani ba, ba za mu daina bi ta kan Ja'far ba, ba za mu daina bi ta kan dan Abdul Wahhab ba. Dan Abdul Wahhab da yake bin kansa yana Rasulullahi, ga littafi Fathul Majid na daga na karanta muku, ba ma mu sai da zakara. Dan Abdul Wahhab cewa ya asa ya kairun min Muhammad, ya ɗaga sandan shi yana ce sanda ta tafi Annabi Muhammad alkhairi. Domin Annabi Muhammad yayi wafati bai da amfani, sanda ta ku zan iya kora dabbobi da su. Gashi a cikin Fathul Majid, ga littafin Fathul Majid na ɗaga muku ranar kun gani, da dan Abdul Wahhab. To wallahi alazim, in kun ce a zauna lafiya, in ba ku ce a zauna lafiya ba, hatta kan Ibn Taymiyyah da muna bi ta kanshi, za mu ci gaba da bi ta kanshi, mu ci gaba da markaɗewa. Wannan shine maganar gaskiya. Wala kuma muna kira ga DSS ga sauran matakan tsaro, an kafa ku ne saboda ku kula da haƙƙin 'yan uwanku 'yan Najeriya, musulmai ko Kiristoci. An kafa ku ne saboda ku ainihin bincika mai zalunci da mai gaskiya da mara gaskiya. To ku duba ku gani ya ku DSS, su waye suke fara tsokanan waɗansu. Kada ya zama don ku faranta ma wani ɓangare kuma Ku gabatar da aiki ba yadda ƙa'idan aikin ku yake ba, duk da ba ma muku ainihin mummunan zato akan haka, to amma dai ya kamata a yi adalci. Musuluncin nan ƙwaya ɗaya ne kuma na Allah ne. Yawwa, in an daina mu wallahi burin mu zo mu ta koyar da mutane addini. Daman muna yi, in kun bibiye shafin mu za ku ga muna koyar da littafi, muna koyar da tsarki, abin da shafi ɓangaren fiqhu, sannan muna koyar da ainihin soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi, muna koyar da ishiriniya, sannan muna koyar da abin da ya shafi ɓangaren addini cikin littafin Bughyatul Muslimin muna yi. Amma wani zubin sai ana cikin koyar da mutane addinin, idan wahabiya suka shigo da wani abu dole mu sake mu kare. In ba haka ba, yadda aka dirama 'yan shi'a a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, to so suke next target ɗinsu in sun gama da su su dawo kayan ɗariƙa, kuma wallahi ba ku isa ba. Wannan shine target da wahabiyawa suke tsarawa. Yadda aka dirama 'yan shi'a, ake nema a karya 'yan shi'a, to ana buƙatar an gama da su sai a dawo kan mu Tijjana. Wallahi mu ne majority, hakan ba zai yi ba, kuma ba za mu taɓa bari ba. Mu ba za a taɓa mu ba, za mu taɓa kowa ba, amma ba za a taɓa mu mu ƙyale ba. Shine maganan gaskiya. Ba za mu taɓa kowa ba, amma ba za a taɓa mu mu ƙyale ba, saboda muna da yawa. Mu ne majority a Najeriya. Mu ne majority a Najeriya. Saboda haka muna kira ga dukkanin musulman Najeriya mu zauna lafiya, mu kiyaye bakinmu. Da abin da za ka faɗa, ka faɗa alkhairi ko ka shiru. Kar ka taɓa malaman mu, bara mu taɓa malaman ka ba, sai a zauna lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.